Tambayoyin suna da yawa, sai dai za a dinga bin su a hankali a hankali saboda yanayin lokaci. Wannan tambaya ce, ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji ɗan yaya. Ta ce tambaya ta a nan, a cikin watan azumi ina azumi, dab da an kusa shan ruwa sai baƙona ya zo.
Ina gane bakon, ci gaba.
To kuma da ya tashi zuwa bai zo min gaba ɗaya ba, sai ya zo min mai kamar ɗauraya.
Me kamar me?
Kamar ɗorayi.
Eh, na gane.
To shin azumi na yayi ko kuma?
Eh, idan mace ta zauna tun safe da azumi a bakinta sai da ƙarfe 6 ta yi, ai ka gama gariba ta yi, ta dab take, sai kawai ta ga jini. To ko ta ci abinci ko bata ci ba, azumin ta ya kare. Haka annabi ci. Abin da za ta yi ma kawai ta bi umarnin manzon Allah, ta ɗau abinci ta ci ta sha, ta ƙirga adadin kwanukan da ya tsare ta, kwana 5 ne, 7 take, 4 take yi, ta rama su bayan sallah kenan. Shikenan, yawwa, azuminta bai ba. Yawwa.
Sai wannan kuma ya ce da Allah so nake a fassara mun wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liyu'azziba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu 'ala al-mu'minina wal mu'minati wa kana Allahu ghafurar rahima.
To wani ne yake ma munafunci ko? Ya zai ce ai bayani akan masu da mutane. To kuma wannan ayar abin take nufi, wato dama haka ne ai. Ai dama ina jin ma na sha wannan maganar. In ce Allah bai tsaro zai ƙona mumini ba, haka ne ba zai ƙona musulmi ba. Abin da ba a so dai kawai 'yan abubuwan da ba su kamata ba. Kuma ai shi wa'annan da ake ƙonawa munafukan ba fa munafikin kan dakali ba ne, wannan fa daban ike ba, munafikin kan dakali daban ike. Wanda zuciyarsa ta ƙi ƙaunar Annabi Muhammad, ta ƙi karɓar Annabi, an yi an yi ta ƙi karɓar manzo Allah. To in baka san ɗan wuta ba, wannan shine ɗan wuta. Amma dan wancan na kan dakali sha sha sha, i zauna yayi da kai, in ka to kuma ya ce barka da san da zuwa. To me amfani wannan? Ba shi da wani amfani. Kuma dama haka Allah ya ce. Shi sa duk irin waɗannan abubuwa ne na bashariya dole za a yi, ko ba haka ba? Ba wani wanda zai ce gashi bai da miki, ƙarya yake ba shi. Dole sai ka yi, sai dai ka sa masoyan sun fi miƙiyan yawa. Da akwai sai a ce Annabi Muhammad bai kamata a samu miƙiyinsa ɗaya a duniya ba, dan kowa akan wuta yake, sai ce ku zo ga aljanna. An gane? Kowa jahili ne ya ce ku zo ga ilimi. To wanne ma wannan zaka ƙi shi? To akan wannan aka ƙi shi. To bare kai, kaga dole a samu wannan matsalar. Amma ja ayan mu ji.
Liyu'azziba Allahu al-munafiqina.
To kaji, Allah ikan azabtar da munafukai maza.
Wal munafiqati.
Haka ma munafuka mace, wacce misali Abu Lahabin munafiki ne, matarsa Ummu Qabiha, sunanta Ummu Jamila, muke ce mata Ummu Qabiha, za a ce mata uwar kyau ne? Tana kin manzon Allah, za a ce mata uwar kyau, uwar muni. Ka gane? Ba abun da ba ce dangane da cutar da annabi ba, kala kala. Kai hatta lokacin da wannan aya ta sauka ta faɗi da dan buda ta ɗauko ta zo gun Abubakar ta ce ina mutumin nan, ga ba annabin a zaune, ga Abubakar tawo kan dutse, eh Allah ya rasa wanda zai zaga sai mu, duk gasa a Jahal nan sun takura masa, su wani sun takura mu, wai amma Allah mu zai kama ya zaga. Wai fa mace ce zo tana wannan saboda ta samu ɗaurin gindi a wajen Abu Lahabin. Abu Lahabin wan baban manzon Allah ne, baban su ɗaya. Duk.
Qur'ani ba in ba wannan Allah ya kama a zamanin annaba a kafirai sai shi kadai. Duk wannan na abun sa a baja da ba kama sunansu ba, amma shi karara a kama sunan. Saboda me? Saboda annabi ne masa ga ɗakinsa ga gidan zuwa ya ce ya tara mutan gida ce wannan yaron bai da gado a nan gida. Ka ji fa ɗanka wai annabi bai da gado tun da ai shi Abdullahi ya mutu ya bar Abdulmutallib.
Na'am.
Ka gane? Sai Abu Ɗalib baban sai da Ali sai ce ah to ba gamuwa, sai ce ni rabona na bashi. Farko abin da Abu Ɗalib ya yi kenan. Sai aka ce to tun da haka ne ga wajen annabi, sai ce shi ko ba zai haɗa katanga ɗaya da annabi ba. Kaga ai ƙiyayya ta kai ƙiyayya. Sai Abu Ɗalib ce to siyan mun da rabanka ka fita daga gidan. Isiyan mar ice da ya haɗa katanga da manzon Allah ƙware koma daji. Ya za Allah ya ƙyale wannan mutum? Kaga ba zai ƙyale shi ba. Shi sa shi kada Allah ce tabbat yada abi lahabi wa tabba ma agana anhu maluhu sai salanaran wa mura'atuhu. Shi sa Allah ya haɗa da matarsa saboda ƙiyayyar da suka nuna manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kaga dole Allah haka zai musu.
Na'am.
To Allah ya musu wannan ne saboda ƙiyayyar su ga annabi da munafuncin da suke wa annabi. Wallahi haka to dan buda tana neman wai annabi wai za ta kwada annabi. Da Allah ya so ma ya halakar da ita agun za a halakar da ita, amma sai aka nuna mata annabi ba irin kowa ba ne.
Na'am.
Abubakar Siddiqu gashi sai ke dan haka ya kara annabi sai ya ce ƙyale ta ai ba za ta ganni ba. Ga ta gashi ta zo ta gama surutanta tas, ga ta ga manzo Allah din ta gangaro gun Abu Lahabin sai ta ce ai can naje gun wancan mutumin neman sa ba su suke ɗaura gindi ba, ba ki gan shi ba, eh ga can. Abu Lahab ya nuna mata shi, ta kuma hawa dutsen sai ta gaba annabi har sau uku. Shine ba shine na ƙarshe ba, ta faɗo ƙafarta ta kare a gurguwa ma ta mutu. A gani sau duk wannan ce zai manzo Allah shari, Allah ne zai tare masa. Wa bakaru wallahu khairun, haka Allah ya ce.
Na'am.
Kana kulla makirci shi ma Allah yana kulla maka. Allah ya sa mu dace. To kaji dalili sa ba kyau munafunci ba kyau. To duk wannan shi wancan da nake faɗi shi wannan shine wannan in ka shiga wuta ba za ka fita ba.
Na'am.
Duk wannan in munafunci manzon Allah wallahi shiga wuta ba zai fita ba. Amma duk yan munafukai haka na mutane tsakanin wannan mu dama za a yi mutum uku biyu za ka yi da wancan, mutum biyu ku za ka yi. Abin da ba a so dai da munafiki ya zama ya dawoma akan munafunci.
Na'am.
In mutum wani abu yake a unguwarku ko yana shaye-shaye ko sata yake ko ma me yake, ba ruwanka da shi. Abin da za ka yi Allah ya yi masa, kai masa addu'a mai kyau.
Na'am.
Kuma ba a ce ka je ka gaya wancan da wannan ba, wannan abin da za ka faɗa shi ne munafunci.
Na'am.
Ba a sa gadinsa ba. Abin da za ka yi addu'a, ɗa ne irin ka sai aka jarraba da wata musiba, to me za ka yi? Addu'a za ka yi masa, ba kuma ka kyamace shi ba.
Na'am.
A'a, inda dama ma ka ja shi a ji ka ja shi, Allah ya taimake ka ya samu nutsuwa. To ka ji dalili. Na'am.
Na'am. والمشركين والمشركات.
Allah ya ce kuma za mu azabtar da mushrikai maza da mushrikai mata. To kaga a nan sai aka haɗa wayancan munafukan da mushrikai, tunda kaga ai waccan ai iza ja aka za mu je kanta dai ta sauka akan ɗan salula. In ka je ka ɗauki tafsiri yanzu a gidanku ɗau sharha kana ja za ka ga shi aka fara ambata. Ai ga shi ga annabi amma ɗan wuta ne, magoya bayansa su 83 duk ɗan wuta ne gaba ɗaya. Kuma kan annabi fito sun cika masallacin, kowa ya zo ya zauna mai nafila ne kuma ga su yan wuta. To ka ji wannan karatu saboda Allah. Kaga kenan shi Allah in dai zaka taɓa ma wancan annabin to ba za ku shirya da shi ba. Ibada kama ba ta nuna amfani a gun Allah. Ka ji dalili. Shi sa Allah haɗa munafiki da mushriki. Na'am.
ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات.
Allah ina karɓar tuba ga wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Alƙur'ani da Annabi Muhammadu. To Allah yana karɓar muminai mata da maza in suka saba Allah suka yi wasu kusakurai, Allah zai karɓi tubansu. Dama haka ne an sha faɗa, duk wanda zai tuba Allah zai karɓi tubansa. Su ko yancan dama ba ma sa tuban.
Saboda su abin da suke tunani sun bar ƙiyayya annabi a zuciya, a zahiri suna tare da annabi, shi kuma Allah zuciya yake kallo. To yaya? Kaga ya ɗaura kowa. Na'am.
Wa kana Allahu ghafurur rahim.
Allah mai gafara ne ga wanda ya tuba, mai rahama ne in ya karɓi tubanka kan ka mutu. Akwai wani mutum, magana doguwa ce, sai gobe na zo. Ka ji matsayinsa wanda a kan annabi Allah zai ma a ranar alkiyama. Shi sai a ranar alkiyama za a ma tonan silili, ko yana ganin yayi abu guda biyar, ya ciyar ce ne ɗaya, ya masallaci, ya makaranta, ya ba da gona hubusi, ya ba da gida hubusi, amma sai ran alkiyama Allah zai nuna wannan abu duk bai ba, saboda batancin da yake tsakaninsu da annabi Muhammadu. Yasa don ko Kano ka ciyar in ba ka san annabi a banza take. Ko masallaci nawa kai a Kano, ni nake gaya ma wannan magana, in dai ba kwa shiri da annabi a banza kai masallaci. Ko makaranta nawa kai, kowace irin makaranta ce, ƙarshen makaranta ta Qur'ani ka zo ka gina ta ake ta karatun Qur'ani, ba ku da alaka da annabi a banza kai. Ka zo kai gida hubusi manya manya, ba ka da alaka da manzo Allah, ba ka san sa, ƙarya kake. Wannan ta ɗauro ma Allah ya narka ta ce a saka a ciki. Haka tsarin Allah yake da annabinsa, ba a taɓa manzan Allah, Allah ya ƙyale. Na taɓa gaya muku Allah fa tara mala'iku ya gaba ɗaya, sai ce wallahu wa rasuluhu a haƙun ayyarhu in kanu. Ai tun ba a nan duniya ba Allah ya jarraba mala'iku ma akai, su Jibrilu sun kewaye. Allah ce Jibrilu wallahu wa rasuluhu a haƙun, ni da wannan annabin gaskiya ne, ayyarhu, sai Allah ce ku yarda da ɗaya tsakanin ni da shi. Allah sai ya zame ɗaya ba ɗaya. Gashi munasaba ta mutum biyu ce, wallahu wa rasuluhu a haƙƙun, sai ce ay yaraduhu, ku yadda da shi. Wanne? Sai Allah ya ce da Jibrilu, ni da shi ku ɗau ɗaya, bawa da mahaliccinsa.
Na'am.
Sai Mika'ilu ce to Jibrilu ya aka? Sai ce ah, ya ce mu ɗauki ɗaya, ya za a yi? Mika'ilu, sai Mika'ilu ce ah, shi fa ya halicce mu, ya halicce shi ma. Sai ce to ai kuma ni na fi ku sanin wancan da ya halitta ɗin, duk motsin da addini zai da shi za a yi. Shi kuma Allah ba ƙaruwa ke ban amma abu, amma wancan ya ce ka riƙe shi tancan wancan za ka karu. Ya za a yi? Mika'ilu ce wancan ba shi ya halitta. Sai shi yana nan akan tunda Allah mai ƙirƙiro abun, ka gane, to gunsa za a koma. Jibrilu Allah ce kun yanke, ce tsarki ya taba mun yanke. Ya haka? Yace na zaɓi manzo Allah, ce kai ma na zaɓe ka.
Na'am.
Yace a mala'iku kaf ba irin ka, don ka gano abin da nake so. Shine jagoran mala'ikun Allah, duk girman mala'ika bai kai Jibrilu ba. Shi yasa Ƙali Iyad mai Ashafa yake cewa Jibrilu ya ce tun da nake da Allah bai taɓa yabona ba sai a kanka, sai akan manzan Allah. Ya ce mu ba kan mu abe. Shi da annabi suke magana da Jibrilu ke cewa Rasulullahi, annaba duk ni na kasa ko Allah bai taɓa yabona ba sai akan ka. Shi sa na ji daɗin haɗuwar mu da kai. Ka ji ba mala'ika Jibrilu Allah gafarta to ya kai baki. Allah ya yi abin da ba daɗi. In kana shiga midiya kana jin waɗanda ba san annabi, wallahi sai kai kuka, ba su fahimci komai akan annabi ba. Shi sa ibada ma nake ganin ma Qur'ani ma ni ba yadda ma suna karanta shi ba gaskiya. To ayin kana karanta Qur'ani kana sallah, in dai ba zame annabin kake a cikin ibada ba, to ya za a yi ta? Wani dan Zariya ne yake cewa da ni ai a nahawu in ka ce in an zo wai kan annabi sai dai a ce assalamu alaihi domin yana Madina. In ka ce assalamu alaika wai kamar ga ka gashi. Na ce aukai a can ka ɗauke shi, mu a gaban nan yake.
Eh.
Ba Allah ne ya gaya masa ba, sai dai Allah za ka gyarawa.
Na'am.
Allah ne ya faɗa kuma ana canza magana Allah ne. Shi ce assalamu alaika, to kai su kuma shi a ƙa'ida wai sai a ce alaihi tunda yana Madina. Ga da hauka ne ko ba haka ba? To duk rashin fahimtar annabi ne kuma annabi akan annabi zaka yi na hau me na zazzagi na hau. To na hau me?
Gaskiya ne.
Na hau me? Akan annabi zaka ɗauki wannan ka ce wai sai dai a ce kaza. Mai kaga duk irin wannan ita ce ɓarna fa ba ta awa ba, duk irin wannan ita ce.
Na'am.
Allah ka tsare mu, Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Allah saka muku da alheri, Allah biya bukatunku, Allah faranta muku. Wanda ake yanta a wannan wata, Allah ya kaddara da mu, Allah ya ƙara mu ƙaunar Annabi Muhammad, Allah ka sa mun dace. Sallu ala nabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله. آمين آمين آمين.